Da haka shi yaro daman an fi ganin ƙwazonsa irin waɗannan abubuwa. Shi Annabi da sahabbai manya irin Abubakar da Umar kullum a tare suke, amma su kuma matasa su ake gani a ina? A fili. Kuma in kaga Annabi ya shigo filin daga, to ta gagari yara. To lokacin da Annabi ya shigo, a nan ake jin Abubakar da Umar. Ka je ka tambaya a yaƙin Uhudu, in ban manta ba, ko Hunainu, inda abu a Uhudu ne da wuta ta yi wuta, ai ba a magana yara. Wa ake magana? Manya. Da Abu Sufiyani ya zo bayan an yi ragarga da sahabbai, me ya ce? Yace: "Afikum Muhammad? Muhammad yana nan?" Saboda ya san sun gama da yara, yanzu ta manya suke yi. "Afikum Muhammad? Muhammad yana nan?" Da zai kira na biyu sai ya ce: "Afikum man? Afikum Ibnu Abi Quhafa? Abubakar ma yana nan? Afikum Umar? Umar ma yana nan?" Kaga bai faɗi wani ba sai waɗannan, saboda in tura ta kai bango to sai manya. Bahaushe ya ce in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. In wutar yaƙi ta wutar yaƙi, ba ta yara ake ba. Idan ka ji ana kurtu da constable da sajan, to wutar yaƙi ba ta wutar yaƙi ba. Amma in wutar yaƙi ta wutar yaƙi, janar ne yake sauka. To da haka manzo
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tun jiya wasu bayan Allah suke ta turo min wannan audio, ko in ce wannan bidiyo, har yau ma ana ci gaba da turo min. Babban abin da ya ɗauki hankali na a ciki shine irin yadda irin waɗannan nau'in malamai suka yi suna, suka shahara gurin raina janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan ƙani nasa. Wannan sauti da ya gabata, ‘yan uwa, idan kun ji ya ce yara, abin da yake nufi da yara iya nufin Imam Ali shine yaro a gurinsa. Kalmar da ba zai iya faɗa wa babansa ita ba, amma yana iya sakinta ga ƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙiyayyarsu ga wannan bawan Allah ƙiyayya ce mai matuƙar nisa. Dama dai a ce abin da yake faɗa ɗin gaskiya ne, wallahi abin da yake faɗa ɗin ba gaskiya ba ne ba, akasin gaskiyar ne. Babu waɗanda nake tausayawa irin waɗannan gumakan robot ɗin da suke gabansa, su ne abin tausayi, domin shi ya san abin da yake faɗa ɗin ƙarya yake faɗa. Idan mun tona abubuwan yadda suke, to sama ce za ta koma ƙasa. Kun ga dai a maganarsa ya yi maganar yaƙin Uhud ne, inda yake cewa idan yara sun kasa, an gama da yaran, to manyan ne suke dafawa. Abin da yake nufi a nan, idan yaran, wanda yake kira yaran iya nufin Imam Ali, sun gudu ko kuma abin ya fi ƙarfinsu, ya abin ya matso zuwa ga Annabi, to fa a nan ne manyan sahabbai irin su Abubakar da Umar, to a nan ake ganin dagarsu, kuma suka yi kabbara. Daɗinta mas'alar yaƙin Uhudu Allah ne ya ba da labarinta, ba hadisai ne kawai suka kawo ta ba, ballantana ka ce ya inganta ko bai inganta ba. Abin da ya faru a dagar Uhudu, suwaye yaƙi ya karyewa, sannan suwaye suka gudu a filin yaƙin, suwaye suka ƙyale manzon Allah a tsakiyar kafirai? Wannan fa ba hadisi ba ne, ayar Alƙur'ani ce. A duba Surata Ali Imrana aya ta 153, Allah yana cewa: "Idh tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa asabatkum gamman bi gammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun." Wannan ayar tana ba da labarin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a tsakiyar magauta Allah a dai yaƙin Uhudu, lokacin da kafiran Maka suka yi guminsu, waccan runduna ta Khalid bin Walid ta far musu baki ɗaya. Tarihi ne da ba sai na yi shi cikakkensa ba, kusan dukkanin musulmi sun san me ya faru a yaƙin Uhudu. Lokacin da gumu ya kai gumu, fada ya kai fada, lokacin da aka samu wata kora, wayannan sahabbai haka suka riƙa guduwa suna barin manzon Allah a filin yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran sunayensu, ya wani, wani tafiya zaka yi? Haka wayannan sahabbai suka riƙa guduwa suna barin manzon Allah a tsakanin makiya Allah, suna hayewa kan duwatsu suna barin manzon Allah a filin yaƙi. Shine Allah yake cewa: "Iz tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum." Lokacin da kuke ta hawa kan duwatsun nan, ko waiwaye ba kwa yi, ku juya ku kalli ma mai kiran nan naku ba kwa yi. War rasul yad'ukum fi ukhrakum. Allah ya ci gaba da gaya wa wayannan sahabbai cewa ga Annabi Muhammadu na kwala muku kira. Tun yana kiran na gaban ku sai da ya koma yana kiran na bayan ku. Babu wanda ya saurari manzon Allah a cikin wannan hali. Wannan dai aya Alqur'ani ce, kuma kowane malamin tafsiri haka ya fassara ta. Shin wannan malami da yake yin gatsansa ga Sayyidina Ali yake ce masa yara ko yaro, a wannan dagar ya juya wa manzon Allah baya? Ya gudu ya hau dutse ya bar manzon Allah? To wai su wane ne suka gudu suka bar manzon Allah? Sannan su waye suka tsaya suka kare manzon Allah? Mu duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Al-Hakim, juz'i na 3, shafi na 29, ko kuma kai tsaye mu duba hadisi mai lamba 4315. Idan mun duba wannan hadisi, za mu ga hadisin ya bayyana mana cewa Sayyidina Abubakar Siddiq yana cikin wanda wannan aya take magana a kansa, waɗanda suka gudu suka bar manzon Allah a filin yaƙi. A duba Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 4066, ko a duba Jami'it Tirmizi, hadisi mai lamba 706, zai ga inda aka bayyana Sayyidina Usmanu iya daga cikin waɗanda suka gudu suka bar manzon Allah a filin yaƙi. Anas ibn Nadir da ya tashi bayar da labarin yaƙin ya ƙidaya Ɗalha ɗan Ubaidillahi da kuma Umar ɗan Khattabi a matsayin waɗanda suka gudu suka bar manzon Allah a dagar Uhudu. ‘Yan uwa, akwai hadisin Sayyida Aisha wanda ta rawaita, take cewa mahaifinta Sayyidina Abubakar yana cewa a lokacin da yake bada labarin dagar yaƙin Uhudu, ya ce lokacin da jama'a suka watse suka tarwatse gaba ɗaya, babu kowa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, mun ƙyale manzon Allah, ba mu san a halin da yake ciki ba saboda razani. Sayyida Aisha ta ce Sayyidina Abubakar ya ƙara da cewa ina daga cikin na farko farko waɗanda suka fara dawowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ƙara zuwa a wata ruwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a halin kadaici a filin Uhudu. Abubakar said, "When the people scattered away from the messenger of Allah on the day of Uhud, I was among the first to return to him." Lokacin da jama'a suka watse tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Uhudu, Sayyidina Abubakar ya ce, ina daga cikin na farko farkon waɗanda suka fara dawowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duba Tarihu Dabari, juz'i na 7, shafi na 126 da kuma shafi na 127. A duba Kitabul Ma'arif na Ibn Qutayba, shafi na 122. Ko kuwa a tafi Mustadrak ala Sahihain na Al-Hakimun Naisaburi, juz'i na 3, shafi na 29, ko kuma kai tsaye a duba hadisi na 4315. Mecece gudunmawar Imama Ali a wannan yaƙi? Me son ya san me ya faru a wannan yaƙin? Ya duba Yanabi'ul Mawadda, zai sha mamaki. A daidai lokacin da wayannan sahabbai suka yi ta gudu gaban manzon Allah, Annabi na kiransu ba sa ko sauraron sa, kamar yadda Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Sayyidina Umar ya ce, sanda nake cikin guduna, Imam Ali ya tare ni yana cewa da ni, yanzu guduwa za ku yi ku bar manzon Allah? Sayyidina Umar ya ce, sanda na kalli irin Ali, wallahi sai na kamar wani zaki nake kallo a fuskata. Amma duk da haka ban tsaya ba. Imam Ali ya gabza yaƙi, ya tsaya yana kare manzon Allah ta gaba, ta yamma, ta kudu, ta arewa. A cikin wannan aiki har takobinsa ta tsinki. Yana cikin wannan yaƙi ya ƙwalla wa manzon Allah kira, yana ya Rasulallah. Manzon Allah ya hango Imam Ali a tsakiyar kafirai, yana tsitsinka wayannan kafiran da takobinsa, kuma har takobin ta karye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa sama ya ce, ya Allah, ka ban takobi. Sai ga takobi ƙirar Allahu, wato takobin nan da ake kira Zulfikar. Babu wani makeri da ya ƙera wannan takobin, ƙirar Allah ne, ƙirar kun faye kuni ce. Sai ga takobi daga sama ta sauka a hannun Muhammadin Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wullo wa Sayyidina Ali wannan takobi. Imam Ali ya ci gaba da aikinsa sai da ya tabbatar ya kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ruwayu sun tabbatar da cewa ya samu rauni da sara a jikinsa har guda 90 a jikin imami domin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duba Tarihu Dabari, juz'i na 7, shafi na 122, ko a duba Kitabul Maghazi na Alwaqidi, juz'i na 1, shafi na 237. Shi yasa bayan dawowa wannan yaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, ya ce musu, mun dawo daga ƙaramin yaƙi, za mu tafi babban yaƙi. Suka ce, wanne ne babban yaƙi ya Rasulallah? Sai ya ce musu, jihadun nafs, yaƙi da zuciya. To yan uwa, a taƙaice ba san buɗawa nake da yawa akan dagar Uhud ba, da in nace zan buɗa zan iya awa ɗaya ina maganar abin da ya faru a Uhudu. Da yawa daga cikin manya-manyan makiya Allah, Imam Ali ne ya kashe su a daidai lokacin da ya fusata domin kare ɗan uwansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bari in ƙara maimaita ma karatun bawan Allah nan, sai ka ji adalci yayi ko kuma gaskiya suke juyawa.
Da haka shi yaro daman an fi ganin ƙwazonsa irin waɗannan abubuwa. Shi Annabi da sahabbai manya irin Abubakar da Umar kullum a tare suke, amma su kuwa matasa su ake gani a ina? A fili. Kuma in kaga Annabi ya shigo filin daga, to ta gagari yara. To lokacin da Annabi ya shigo, a nan ake jin Abubakar da Umar. Ka je ka tambaya a yaƙin Uhudu, in ban manta ba, ko Hunainu, inda abu a Uhudu ne da wuta ta yi wuta, ai ba a magana yara. Wa ake magana? Manya. Da Abu Sufiyani ya zo bayan an yi ragarga da sahabbai, me ya ce? Yace afikum Muhammad, Muhammad yana nan? Saboda ya san sun gama da yara, yanzu ta manya suke yi. Afikum Muhammad, Muhammad yana nan? Da zai kira na biyu sai ya ce afikum man? Afikum Ibnu Abi Quhafa, Abubakar ma yana nan? Afikum Umar, Umar ma yana nan? Kaga bai faɗi wani ba sai waɗannan, saboda in tura ta kai bango to sai manya. Bahaushe yake in ruwa ya tsani sai akuya mai gemu. In wutar yaƙi ce wutar yaƙi, ba ta yara ake ba. Idan ka ji ana kurtu da constable da sergeant, to wutar yaƙi ba ta wutar yaƙi ba. Amma in wutar yaƙi ta wutar yaƙi, janar ne yake sauka. Da haka manzo
Wallahi al'ummar manzon Allah, ku tashi ku nemi ilimi na gaskiya. Idan Allah ya ban iko, zan yi bayanin yaƙin Hunainu da yaƙin Khandaq da yaƙin Khaibar. Za ku ji Wane ne Imam Ali? Za kuma ku ji ragowar sahabban. Za ku gane su waye suka gina wannan addini. Za ku fahimci hakikanin kalmar nan da manzon Allah yake faɗa cewa wannan addini Allah ya kafa shi ne da takobin Imam Ali da kuma dukiyar Khadija. Wannan jarumtar ce Annabi yake saba wa Imam Ali baitoci, yake cewa la saifa illa zulfaqari wala fatan illa Ali. Babu wata takobi a addinin Musulunci sai Zulfikar. Duk takubban an zubar da su sun gudu. Zulfikar ce da madaukinta kadai suka tsaya wa wannan addini. Wala fatan, babu wani matashi. Annabi bai ce yaro ba, cewa yayi matashi a dagar Uhudu. To kun ji abin da matashi yayi, kuma kun ji abin da dattawan suka yi. Ƴan uwa, Nurul Haq ce hasken gaskiya. Duk wanda aka zalunta sai mun yi iyayen mu gurin karɓo mai haƙƙinsa, har da zalunci na tarihi da kuma zalunci na ilimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.